Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan channel namu mai albarka. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan mun shigo wannan rana mai albarka lafiya. To ‘yan uwa, sirri zan bayar na buɗewar harkoki wanda insha Allahu aiki ne da za ka yi shi minti 5 ka gama shi, wanda take insha Allahu za ka ringa ganin buɗi daga wannan aiki, musamman idan ka riƙe shi akai akai kana yin shi. Don gaskiya ni ina yin shi yanzu, an jima kaɗan ma in sake yin shi, tunda aiki ne mai sauƙin tsiya. To amma sai dai bayan haka, bayan na ba da sirrin, akwai 'yan matsalolin jama'a da zan faɗa, wanda gaskiya za ka ga ana ba da sirri gashi mai kyau ne, amma kai kuma sai ka tahe ka gwada ka ga shiru kaman ba ka yi aikin sirrin komai ba. To shi sirrin yadda yake, za ka karanta ya laɗifu, ya laɗifu, ya laɗifu ƙafa 160. Sannan sai ka karanta Allahu laɗifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab, shi kuma ƙafa 10. To wannan sirrin idan za ka yi shi, minti nawa zai ɗauke ka duka ka aikata shi? Duka ba za ka wuce aƙalla ne ka yi minti 5. To ka ga wannan za ka iya yin shi akai akai, amma kuma sai da alwala ake yi, kar a manta, sai da alwala, in son samu ne ka yi nafila. To a zahirin gaskiya babban abin da ke damun mu shine, 'yan uwa, wani za ka ga gashi sirri mai kyau an bashi, amma kuma sai ka ga idan ya yi sirrin sai ka ga sirrin ya ƙi ya tashi. Gashi sirrin mai kyau ne, to meye matsalar? Kai kana tafe ne a rayuwarka kawai baka san akwai wanda yake sa maka ido ba. Kai kana ganin kai koma ba mai sa ma ido. Akwai wasu abubuwa da suke faruwa na rayuwa wanda dole sai ka yi dafa'i, sai ka san me jikinka yake nufi. Wani za ka ga komai nashi ya tsaya, komai shiru, amma kuma baya tuntuɓar kanshi wai me dalili. Wani za ka ga musamman yawan karya alƙawari ga mutum. Wani za ka ga rashin lafiya ta banza da wofi, amma baya tunanin sanin meye ne yake damun shi. Mutane da yawa suna zuwa su ce na yi musu bincike a kan me yake damunsu, kuma mummunan abun ma sai mutum ya zo ya ce ka mai bincike, wai sai ya ce kyauta yake so. To ya san ya aka yi ka je ka samu wannan ilimi? Bai sani ba. To ka gani? To a zahirin gaskiya wanda za ka ga ya yi aiki shiru, kuma in dai ba komai tsakaninka da mahaliccinka, ba sabo kake aikatawa ba, to gaskiya ka bincika rayuwarka. Gaskiya tauraron ɗan adam yana kullewa, yana iya kullewa yayi duhu, kuma abin da yake kulle tauraro shine jefe-jefen mutane, ko kuma kai in kana jifa to fa lalle zai dawo maka. In ko ya dawo to ba za ka ga kai ma da daɗi ba. Wani za ka ga in yayi addu'a shiru ba ta karɓuwa, kuma ba laifi yake aikatawa Ubangijin shi ba. Wani za ka ga aikin alkhairi wannan baya iya tashi yayi nafila. Wallahi sai ka ga mutum, wani malami na yake cewa su maƙiya da kake gani, maimakon mutum aljanna sai su sa shi ya je wuta. Saboda me? Za su hana ka ne sakat ka tashi kai aikin alkhairi. In ka tashi za ka yi ko da nafila ce, sai ka ji jikinka ya gaji. Idan an baka wani rubutu ka yi, in ka fara ka ji ka gaji. Baka taɓa tuntuɓar kanka meye dalilin haka ba. Wannan matsala ce babba. To ka gani? Yana da kyau ko da ba ni za ka ba wa wannan bincike ba, 'yan uwa su sani. Ka ringa bincike wa rayuwarka, ka san me yake damunka. Wannan shine yafi a gaskiya. A gaskiya ni a shawarata wannan shine yafi. Ba wai kawai ka zauna kara zube, kawai kana zaune ba ka san me yake damunka ba. A'a, haka kawai ne jarrabawa ce daga Allah. A'a, shaiɗanu ne suke damunka. A'a, jifan mutane ne. Ba wani sai ka ga sai a masa alƙawari 10, da ƙyar a cika masa uku. To kai baka taɓa tambayar ka me dalilin haka ba. Ka gani? Akwai matsaloli da suke yawo a jikin mutum wanda yana da kyau a ce akai akai kana binciken jikinka ka ga me yake damunka. Allah ya sa.